Da duka abin da za mu ji ya kuma saka masa da alkhairi. Babu shakka wannan maulidi na Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu, musamman na wannan shekara, zai zo da wani yanayi wanda ya saba da yanayi na baya. Musamman mafi yawan mun san wani motsi da yake ta faruwa yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, abinda ba a taɓa saninsa ba, ba a saba da shi ba, yau an waye gari ana jinsa, cewar akwai wasu mutane da kowa ya tabbata cewar ɗaukar nauyinsa ake, suke fitowa suke yin munanan maganganu da zagi da cin mutunci ga Shehu Mujaddidi radiyallahu ta'ala anhu. To babu shakka irin wannan zama Allah subhanahu wa ta'ala muna fatan zai sa ya zama sababin kauda wannan barna. Maudu'in da aka bani shine yin bayani akan sabubba da suka jawo rigima ko in ce yaƙi tsakanin sarakuna na wannan ƙasa da Shehu Mujaddidi radiyallahu ta'ala anhu. Duk da akwai wani maudu'in na baya wanda zai yi shine Malam Aqilu Aliyu, wanda yake daga garin Sokoto, ya ba da uzuri, kuma kasancewar maudu'in nasa yana da alaƙa da wannan maganar tawa, zan haɗo maudu'in guda biyu da nasa, wanda zai zama shimfiɗa ne a kan maudu'in nawa. Maudu'ina kai tsaye in na fara shi zai zama akwai gibi a cikinsa, amma dama yadda aka tsaro abin shine idan ya nasa maudu'in, in na ɗaura nawa shine sai abin ya haɗe ya zama guri guda. Domin abin da yake faruwa shine duk wanda kamar mafi yawa yanzu mutane da suke samari matasa da suke yanzu ba su san waye Shehu Mujaddidi ba, an zo ana gaya mun Shehu Usmanu ta'addanci yayi, mulkin mallaka yi, kaza yayi, kawai ya tarar da sarakuna musulmai, kuma ana cewa ga sarkin Kano ma sunansa Muhammad Alwali ya kashe shi, sarkin Zazzau sunansa Muhammadu wane ne ya kashe. Bambancin rigimar Shehu Usmanu ba ta da bambanci da faɗan da su Arero suke yi da su Bello Turji suke yi, ta'addanci ne. To wannan ba ƙaramar illa ba ce ba, saboda mai rashin sanin haƙiƙanin waye, yaya da'awar take, yaya abin ya faro, ya abin ya taso, ko da mutum yana da alaƙa da Shehu Usmanu sai a sa shi a cikin ruɗu. Ballantana wanda ma kwata-kwata bai ma san waye shi ba, to kaga wannan kai tsaye an sa shi a cikin musiba. To don haka yana da kyau mu san yaya rigima ta taso, me ya jawo, wani sabubba ne suka jawo har aka samu kai a wannan yanayi. To da farko Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu malami ne, malami ne mai koyarwa wanda ya yi karatuttuka a gurin malamai da dama, amma mafi girman malamin da ya samu tarbiyya ya samu gogewa a gurinsa shine Shehu Jibrilu bin Umar. Wannan bawan Allah shine wanda ya sanya wa Shehu Usmanu kishi da wato ƙoƙarin ya tashi ya juya ya canja al'umma daga wannan yanayi da ake ciki na barna a wannan lokaci. Don haka Shehu Usmanu abin da ya ƙoƙarin yi ba wani abu bane ba illa umarni na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ne ya ce wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan shine aikin da Shehu Usmanu yayi, a samu a cikin al'umma waɗanda za su tashi su gyara al'umma, su umarni da abin da yake mai kyau, su hani da abin da yake mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In dai an gabarna, duk wanda ya gabarna to ya ƙoƙari ya gyara ta. In zai iya yi da hannu, idan zai iya yayi da harshe, idan ba zai iya bai da zuciya, wannan shine mafi rauni. To Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu duka waɗannan matakan sai da ya bi su. Na farko matakin zuciya, a lokacin da suna ganin abin da yake faruwa na barna, Da fasikanci da kafirci, an ƙi wannan abin. Kuma aka tashi aka yi wa'azi, aka koyar da al'umma. Bayan wannan aka yi rubutu. To yaya ƙasa wasu ke a wannan lokacin ne? Shehu Muhammadu Bello ya gaya mana cewar jama'a a ƙasar Hausa a lokacin da suka bayyana kashi huɗu ne. Kashi na farko zunzurutun kafirai ne, waɗanda ake ce musu maguzawa. Ba abin da suke sai bautar aljanu da bautar gumaka da bautar rana da bautar kowa, bautar abin da ya so. Waɗannan tsakaninsu da Allah ma zagi ne, suna faɗa abin da suka ga dama, kuma ba magana dama sallah ko azumi ko zakka a tare da su. Sannan kashi na biyu mutane ne waɗanda suke suna cewar su musulmi ne, kuma suna sallah da zakka da azumi, amma ba irin yadda Allah ya tsara Allah yake so a yi ba, irin yadda suke so. To wannan kuma tare da wannan suna haɗa harkar musulunci da abin da ya shafi wato tsafe-tsafe da canfi da al'amura waɗanda suke an cakuɗa musulunci da ɓarna. Wannan shine Shehu Muhammadu Bello yake cewa mafi yawan sarakuna da dogaransu da likitocinsu a wannan ɓangaren suke. Kashi na biyu mutane ne waɗanda suke rayuwa ta jahiliya. Ga su dai su ma mutanen gari ke mafi yawa, rayuwa ake taɓarna a kowa abin da ga dama yake, a sha giya, a yi fasikanci, a yi komai, har yake cewa kai ka ce babu wani hani da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan wannan. To wannan yake cewa mafi yawan Fulani da mafi yawan Hausawa gama garin jama'a a wannan yanayi suke. Kashi na huɗu ya ce mutane ne waɗanda suke bayan Allah na gari, suna sallah irin yadda ya kamata, suna azumi yadda ya kamata, suna zakka irin yadda ya kamata, da cikakken tauhidi. To amma yake cewa waɗannan ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne a cikin al'umma. To wannan yanayin kusan shine a taƙaice Shehu Muhammadu Bello ya dunkule mana mutane yadda ake rayuwa a wannan lokaci. To Shehu Usmanu da yawa yi gari a wannan yanayi sai ya zama ya assasa tsari na koyarwa kashi biyu. Da farko ya assasa makaranta. Makaranta ce wadda yake zama a kullum barin da ranar Alhamis da Juma'a, duk bayan sallar la'asar zuwa magariba yana yin karatu. A wannan makaranta yana koyar da tafsiri da hadisi da fiqhu da tasawuf. Kusan shine abin da ake yi a wannan makaranta, wanda zama ake ɗalibai suke karanta karatu na buzu. Sannan kuma majalisi na biyu shine na yawon wa'azi. Shi kuma kusan daren Juma'a yake fita cikin unguwanni inda jama'a suke taruwa a yi musu wa'azi, a kira su zuwa ga Allah, a koyar da su tauhidi, a koya musu tsarki, a koya musu alwala, a koya musu wanka. Haka yake. Sannan bayan unguwanni yana bi ƙauye ƙauye, ƙauyuka makusanta. Daga nan kuma yana tafiya garuruwa makusantan garinsa. Daga nan ya fara fita kuma garuruwa manya, yana da'awa, wani a ji a wata biyu, wani a wata, wani a shekara, wani a shekara ɗaya, wani a shekara 5 ma, kamar garin Zamfara da ya je, saboda ana cewa Zamfara ita ce wato a lokacin garin da ya fi ko'ina cincirin dan jahilai, dabbanci a lokacin ba abin da ba a yi a wannan lokaci. Shi yasa Shehu Usman ya je zauna shekara 5 a wannan gari yana koyar da mutane addini. To kusan wannan shine abin da tsarin da Shehu Usman yake bi na koyarwa, makaranta da kuma yawon wa'azi. To Shehu Muhammadu Bello shi ma ya ƙara gaya mana abin da Shehu Usmanu yake koyar da mutane a wannan shine ya haɗe abubuwan da yake koyarwa cikin wato abubuwa guda bakwai. Abu na farko shine koyar da tauhidi. Haƙiƙanin me haƙiƙar imani, ya koyar da mutane me imani, ya za a imani da Allah, me ma'anar imani da Allah, da annabawa, da mala'iku, da littafai, ya mutum zai kyautata alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin Wato tushe na Ahlus sunna wal jama'a, mazhaba ta asha'ira. Abu na biyu daga cikin abin da yake koyar da al'umma shine sufanci, at-tasawuf. Wato yaya mutum zai kare gabansa daga sabawa Allah, baki, hannu, kafa ina ya kamata ta je, hannu me ya kamata ya ɗauka, zuciya me ya kamata ta kudure, bakinka me ya kamata ya faɗa. Ma'ana mutum ya yi ado da abubuwa ɗabi'u kyawawa, ya nisanci kuma ɗabi'u marasa kyau. Wannan shine tasawufin da Shehu Usmanu yake wato koyar da mutane. Abu na uku shine kwadaitar da mutane kan aikata sunna da kuma nisantar bid'a. Abu na huɗu, ƙoƙarin bice da kauda abin da yake na tsafe-tsafe da wato irin da abubuwa irin waɗannan na surkulle. Iya ƙoƙarinsa yana koyar da mutane nisantar wannan abin aikace. Sannan abu na biyar, yana yin wani raddi ga wasu mutane waɗanda suka bayyana a zamaninsa. Su waɗannan mutane suna da awar ilimin tauhidi, su masana ne na tauhidi, don haka kowa a gurinsu ma kafiri ne. Za mu iya kwatanta su da 'yan Boko Haram ɗin zamanin kenan. Kowa kafiri ne in ba wanda yake tauhidi a irin fahimtar su ba. To da haka wato hatta yanka da aure duk sun haramta, ba za a ci yankan musulmi jama'a ba, ba za a aure ba sai ya waɗanda sai kan fahimtar su. To waɗannan mutane wato Shehu Usmanu ya yi rubuce-rubuce, ya yi kuma hatta munazara, ya zauna a yi wato munazara da su, kuma alhamdulillah Allah ya taimake shi ya tona asirinsu, ya zama jama'a sun gane ba akan daidai suke ba. Shehu Usmanu ya yi wannan aiki. Aƙalla ya yi rubutu akan ma iya wannan mutane, ya rubuta littafi ya fi guda 50. To abu na shida daga ayyukan da Shehu Usmanu ya yi a wannan lokaci na ilmantarwa shine wato raddi ga wasu mutane waɗanda suke cewa kansu sufaye, suna da awar sufanci, amma kuma Shehu Muhammadu Bello yake cewa furu kaɗan daga cikin abin da yake na farallai ma ba sani ba, amma suna da awar su suna kashi, ana yaye musu hijabi, suna da awar sun kai matsayi wanda yake kaza kaza kaza, waɗanda irin wannan zamanin ma muna da irinsu. To Shehu Usmanu ya yi aiki akan waɗannan mutane, wato ya yi munazara da su, ya yi rudud a rubuce, a aikace, a wa'azozinsa, wanda wato kaga a nan ayyukan da Shehu Usman ya ayyuka ne bangarori daban-daban. Hatta a cikin musuluncin ma mutanen da suke da irin waɗannan karkatacciyar fahimtar, aikinsa bai tsaya ba sai da ta kansu. Sannan abu na bakwai waɗanda ayyukan da Shehu Usman ya a wannan lokaci shine yaɗa ilimi a rubuce da kuma koyarwa, al'ulumin shar'iyya, ilimi na shari'a, da kuma warware matsaloli waɗanda suke cakuɗaɗɗu na fiƙihu da na tauhidi da na kaza, waɗanda aka caccakuɗa su, ya warware, ya kusanto da mutane ilimi a kusa. To waɗannan shine abin da Shehu Usmanu tun a farkon da'awarsa abin da ya fara yi kenan. Ma'ana malami ne mai koyarwa, mai kuma yawon wa'azi. Wannan kuma ya fara shi ne tun kusan bai wuce shekara 20 ba, domin kamar da Shehu Abdullahi bin Fodi ya faɗa a cikin Tazyinul Waraqat, Shehu Usmanu ya fara wannan aiki tun hijira tana 1188, wanda in muka san cewar Shehu Usmanu kamar da aka faɗa an haife shi 1168, za ka ga shekara 20 kenan daidai. A wannan lokacin kamar da Shehu Abdullahi yake faɗa, shine ya fara yin abin da ya fara yi shine ya roƙi Allah akan Allah subhanahu wataala ya dafa masa, ya taimaka masa. Ya roƙi abubuwa da yawa, amma mafi ingancin abin da ya roƙa shine Allah ya nuna masa ƙasa Hausa ta dawo ƙasa ta addini, ta musulunci. A ƙasidar da ya yi da Fulatanci wanda aka fi saninta da Al-Qasidatul Qadiriyya, Baqadiriyya ƙasida, wanda yake cewa shi Abdullahi ya fassara ta da Larabci, yake cewa: ya Rabbi alima batinin kazahiri ajib alladhi yad'u bi Abdul Qadir barakatu Ahmad fi biladillahi qad ammat wa jammat inda Abdul Qadir Ta kai aƙalla baiti 42. Babban abin da ya roƙa shine arini bidinika ghaliban fi hadhihi albuldan inda Sheikh Abdul Qadir. Allah ka nuna mana addini, ka nuna min da idona in ga garin nan, wannan ƙasar tamu, ƙasar nan tamu ta wasu addini ya mamaye ta gaba ɗaya. Ya zama duk waɗannan ɓarnar da aka faɗa a baya ya zama babu ita, sai addini ya zama shi yake jagoranta al'umma. To idan muka zo wannan shimfiɗar ce na wato muhadarar da ta gabata akan tsarin da salon da Shehu Usman yake bi na koyarwa. To wannan za ta zama shimfiɗa akan dalilan da suka jawo rigingimu har ya zama an sami yaƙe-yaƙe tsakanin sarakuna da Shehu Usmanu. To Shehu Usmanu ya rayu da sarakunan ƙasar Hausa, musamman inda ya rayu garinsa Ɗagel yana ƙarƙashin mulkin Gobir. To Shehu Usmanu ya rayuwa tun daga tasowarsa da sarakuna aƙalla guda biyar na ƙasar Gobir. Ya rayu da wato Babare, ya rayu da Bawa Jangwarzo, ya rayu da wato Yunfa, ya rayu da wato Bawa, shine dai wanda a zamaninsa shi Babare lokacin Shehu Usmanu yana ƙarami, amma Bawa Jangwarzo shine wanda a zamanin Shehu Usmanu ya fara wato al'amuransa ya fara yin ƙarfi. Da haka shi Shehu Usman ya kasance baya mu'amala da sarakuna kwata-kwata a farkon lamarinsa, koyarwa yake kawai, malami ne mai koyarwa, yana al'amuransa tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da al'umma. To amma a lokacin da jama'a suka fara yawa, makarantarsa ta yi faɗi ta yawa, shine ya yi shawarar ya je ya isar da saƙo ga masarauta. Shine ya je ya haɗu da Sarki Bawa Jangwarzo a fadarsa. Mai yayi shine ya gaya masa cewar yana roƙonsa da ya ƙoƙarin kyautata wato mu'amalarsa da al'umma, ya isar da adalci. Irin wannan tsarin da ake yi na mulki tsari ne wanda yake, kamar da kowa ya sani, babu wata doka da ake tafiya a kanta, babu doka Alƙur'ani, babu doka ko da constitution na kai ma babu. Kawai kowane sarki yana tafiyar da mulki ne bisa yadda ya ga ya yi masa daɗi kawai. To da haka dole a dinga samun barna. Shi yasa duk wannan barna ta samu, abubuwa suka rikice, kowa abin da ya ga dama yake yi. Ya ga abubuwa waɗanda suke na tashin hankali, wanda yanayin lokaci yasa da za mu ta lissafa abubuwa, abubuwa, abubuwa waɗanda suke faruwa a wani lokaci. To da haka Shehu Usman ya je sadu da Sarki Bawa, ya roƙe shi akan ya tsaya ya inganta addinin Allah, tunda dai suna da awon musulunci ne, amma yanayin da ake musuluncin ba daidai ba ne ba. Musulunci ne an cakuɗa shi da abubuwan da suke ba daidai ba. Ya ƙoƙari ya kusanto da malamai na Allah a gyara al'amura. To da haka Bawa ya ji wa'azin Shehu, Shehu Usman ya ci gaba da al'amuransa. To amma sai zama al'amura sun fara yawa, jama'a Shehu Usman sun fara yawa, sun fara yawa, sun fara yawa. Da haka sai aka fara shigar da tsegumi tsakaninsa da sarki da masarauta. Shehu Usman fa sarauta yake nema, wannan mutum ya fara zama basaraki, kaza kaza, aka fara irin waɗannan. To da haka a wannan lokacin Bawa sai ya fara ƙoƙarin ya rage wa Shehu Usmanu ƙarfi, ya maganin wannan abin da ya taso masa. Sai ya yi ƙoƙarin gayyato malaman wannan zamanin. An ce ya kirawo malami ya kai malami 1000 a ranar sallah babba, kuma har da Shehu Usmanu a ciki aka gayyato su. Amma daga cikin malaman tarihi wasu na cewar ya yi haka ne don ya kashe Shehu Usmanu a gaban mutane, ya kashe shi. To amma cikin ikon Allah an zo kafin a tafi idi, duk malamai sun haɗu. Shehu Usmanu shi ma ya to akan taguwa, akan raƙumansa ya zo. Jama'a sarki da zai ga Shehu Usmanu, shi sarkin da ya ga Shehu ya zo, shi kenan sai sarki tashi aka tafi masallaci, aka tafi masallaci. Jama'a sarki kansu, jama'ar gari sai suka koma bayan Shehu Usmanu. Wannan sarki da irinsa ya ga wannan, saboda mai karbuwa da ƙauna da soyayya da Shehu Usmanu yake da ita a wannan lokaci, kowa yana son sa, kowa kuma yana ganin kwarjinin sa. To da haka aka yi sallah, aka dawo, aka zauna ga malamai. Shehu Usman ya koma cikin malamai zauna, aka yi shiru. Sarki wajen awa guda bai magana ba, saboda ya yi da nufin zai wani mummunan abu, amma kuma Allah ya sa tsoro, ya sa wani abu a cikin zuciyarsa.
Daga cikin mutanen sarki wani tashi ya ce da Shehu Usmanu, ya ce da sarki fa lamarin da ka shirya za ka yi Shehu Usmanu ba zai yi ba. Da haka sai sarki ya ce to sai wata dabara, sai ya ce a bawa Shehu Usmanu wato nauyin zinari 500. Ragowar sarakuna ma duk a basu nauyin zinari 500, kamar ka ce yanzu kilo 500 na zinari. Duk wanda ya san lissafin kuɗin gold ya sani yanzu duk gram ɗaya nawa ne, kilo nawa ne. To irin wannan aka ba wa sarakuna, sarakuna kowa ya karɓa. Shi Usmanu sai ce shi ba zai karɓi kuɗi ba. Abin da yake nema, yana neman abu guda biyar kawai yake so sarki ya masa. Abu na farko, a bar shi ya kira zuwa ga Allah ko ina, ya shiga ko ina, kada a sa masa doka. Abu na biyu, duk wanda ya ga zai karɓi da'awar Shehu Usmanu ka a hana shi. Abu na uku, masu almajiran Shehu Usmanu masu sa rawani da hula, saboda da abin da ake bambance cikin duk wanda ka gani da rawani ko da hula to almajiran Shehu Usmanu ne, kada a tsangwame shi a ƙyale shi. Abu na huɗu, waɗanda aka kama aka kulle su a prison babu da ba dalili a sake su. Abu na biyar, haraji da ake ɗaura talakawa wanda ya fi ƙarfinsu da Allah ya ɗauke musu. Sarki ya ce to shikenan, an yadda da an maka wannan. To Shehu Usmanu ya gode wa Allah. Sannan sarki sai ƙara wata siyasa daban, sai ke cewa yana so Shehu Usmanu ya masa addu'a zai je Maraɗi, Allah ya sa ya ci su da yaƙi. Shehu Usmanu ya ce Allah da zaka ci su da yaƙi, kuma ya ci da yaƙin. To amma da ya ci su da yaƙin, dama kuma Shehu ya ce masa kakka wuce Maraɗin. Ana zuwa kafin ma ya je Maraɗi duk mutane sun gudu ma, ya ci Maraɗi lafiya ƙalau. Sai ce to mun ga addu'ar Shehu, saura kuma muna so mu ga ƙarfin takubunan mu. Da haka sai danna ya gaba, da ya gaban kuwa ƙarshe a nan kuma aka fafata, ƙarshe bai dawo ba ya mutu. To wannan kun ga me ya faru, ya so ya kashe Shehu Usmanu, to amma Allah sai sa masa tsoro, ya sa masa wato abin ya kiyuwa, sai ya koma da wannan hanya. To wannan Bawa Jangwarzo kenan a taƙaice. Bayan Bawa Jangwarzo ya zo an kashe shi a wani lokacin, sai aka naɗa Yakuba. Yakuba da ya zo shi ma ya fara nuna gaba da Shehu Usmanu, to amma shi ma ƙarshe mutuwa ya, saboda ya shirya dagar yaƙi akan ya je ya inda aka kashe ɗan uwansa, ya je ya rama ya ciyo su da yaƙi, shi ma bai je ba. Dan a wata riwaya ma ana cewa Shehu Usmanu sai da ce kai ya je, amma ya tafiya sai ya je, shi ma bai dawo ba. Bayan wannan ya mutu, sai aka naɗa sarki Na Fata. Na Fata shi ma ɗan uwan Yakubu ne, ɗan uwan wancan Bawa Jangwarzo. To shi ma da ya zo sai ya bi sahun wancan akan nuna gaba da ƙiyayya ga Shehu Usmanu, ya ci gaba da shirya kaidi da abubuwa. To wannan ya taɓa shiryawa shi ma kamar da Shehu Abdullahi ya faɗa, wata ran ya gayyato Shehu Usmanu, shi ma so ya kashe Shehu Usmanu. Da ya zo sai ya zama an yi rashin sa'a, bai da lafiya sarkin, yana da wani ƙurji ya fito masa a wuya, ya kumbura. Shehu Usmanu ya shigo, kafin a fara tattauna komai ƙurjin nan ya fashe, jini ya dinga fitowa. Da haka dogarai suka ɗauki sarki aka shigar da shi gida, bai ce komai ba, ba a yi wani abu a nan gurin ba. Shehu Usmanu ya juyo zai koma gida, sai ɗansa Yunfa, ɗan wannan sarkin Yunfa, kafin bai zama sarki ba lokacin, sai ya biyo Shehu Usmanu zai raka shi. A hanya Shehu Usmanu yake ce masa to babanka ba zai tashi ba, mutuwa zai, kuma kai za ka zama sarki bayansa, da haka ka ci gaba da ƙoƙari. Ya raka Shehu Usmanu, Shehu Usmanu ya wuce, kuma hakan ta faru. Shehu Usmanu yana ci a wannan dai wannan lokacin yana ci gaba da da'awa, yana ci gaba da rubuce-rubuce, yana ci gaba da duk abin da yake ya wace wacen sa na da'awa yana ci gaba da yi. To sarki Babare ya mutu, aka zo aka naɗa Yunfa. Yunfa ya san abin da Shehu Usman ya gaya masa, kowa kuma ya sani. Da haka sai ya shirya ziyara zuwa ga Shehu Usmanu bayan an naɗa shi sarki. Ya tafi garin Ɗagel, an ce ma da ya kusa shigowa gari sai ya sauka da kan doki, ya tafi a ƙasa don girmama ga Shehu Usmanu. Ya je gaban Shehu ya godiya, kuma ya masa alƙawarin cewar ba zai yi abin da babansa da ƴan uwan babansa suka yi Shehu Usmanu ba, zai ƙoƙari ya tsaya kan adalci, zai kyautata, zai taimaki addinin Allah. A nan Shehu Abdullahi bin Fodiyo yake cewa har zai magana sai Umar Alkamu a bakin Shehu Usmanu sai ya hana shi magana. To sai da ya fita sai Umar Alkamu yake cewa abin da ya sa na hana ka magana, na san za ku yi sa'in sa da shi ne. To amma abin da yake faɗa cewar ba zai yi abin da iyayensa suke ba shine ba zai yi wannan abin, ba zai yi ba, saboda me?
Zai ga abin da iyayensa ba su gani ba, ma'ana zai ga abin da iyayensa ma ai ba su ga komai ba na ɗaukakar da Allah ya shi Usmanu, to shi zai ga fiye da wannan abin, da haka ba zai iya jurewa ba. An sani babu yadda za a yi sarki ko shugaban ƙasa ne yanzu ya ga wani ya yi ɗaukakar da zai kai matsayin yana ba da umarni fiye da umarnin sarki a zauna lafiya, ba zai yi ba. Shehu Usman ana girmama shi, ana jin maganarsa fiye da yadda ake jin maganar sarki. Sarakunan ma biyayya suke masa. To da haka dole wannan ya haifar da gaba, musamman malaman zamani suka dinga zuga sarkin, suka dinga zuga shi, abin da ya faru ya faru. To wannan yasa shi kansa Yunfa bai iya jurewa ba, abubuwa suka dinga faruwa, suka dinga faruwa, Shehu Usmanu al'amuran suka barki. To me ya faru? Wannan fiyawace wacen da Shehu Usman yake yi, dan a wannan lokacin Shehu Usman har kogin Kwara sai da ya wuce kogin Kwara, har Ilori sai da ya shiga, shi da almajiran suna yawon wa'azi. To waɗannan jama'a duk inda ya shiga su ne fa suka zama jama'a, duk inda da ya komo suka biyo shi, suka ko ta ina jama'a suka dinga biyowa, suka dinga fitowa. To wannan ya jawo yawaitar jama'a Shehu Usman. To wannan shi ya haifar da matsala ta farko. Matsala ta farko da ta jawo rikici, ta jawo yaƙi, ita ce wannan. Bayan wannan matsalar, almajiran Shehu Usmanu sun san labarin yanda shi kansa Yunfa ɗin ya shirya wa kisa na ƙarshe, tunda ya shirya wa Shehu Usmanu kisa na ƙarshe, me yayi? Sai ya gaito Shehu Usmanu shi ma, saboda abin da tunanin sai yake in sun kashe shi kawai ai da an huta. To sai ya shirya masa ziyara. Shehu Usman ya zo, akwai tabarman mutuwa da ake shiryawa a gaban sarki, duk wanda sarki yake so ya kashe lafiya kalau, to tabarma ce ake shimfiɗa ta, ƙasanta rami ne, an sa masu a ciki. Da haka zaka zo kan tabarman nan zama zaka a tabarma kawai sai ka faɗa ciki ka mutu, sai a bi a rufe ka. To yau Shehu Usman irin wannan, Shehu Usman ya zo, to kuma kowa ya san wannan tabarman mutuwa. Sai Abdullahi sai ya wuce gaban Shehu Usman zai zauna, Shehu Usman sai ja rigar sai kuma ya ja shi baya, shi sai ya je zauna kan tabarma kuma daram ba abin da ya same shi. Da ya ga haka, Sarki Yunfa kawai sai ya ɗauko bindiga ya sai ta Shehu Usman ya harba. Yana harbarsa kuma shi ma sai bindiga ta ƙara dawowa ta harbe shi, ta kifar da shi, ya faɗi a sume. To wannan abin Shehu Usmanu, Abdullahi, Shehu Abdullahi ne ke faɗa wannan abin, yake cewa Shehu Usmanu sai ce da ni da masu uku ne, da shi da Umar Alkamu da Abdullahi, sai ce Shehu Usmanu ya ce musu kar su gaya wa kowa wannan abin, tunda dai an shirya kashe su, to Allah kuma ya tsirar da su, karama ce Allah ya musu, to kar a gaya wa kowa. Daga shi ma Shehu Abdullahi bai faɗa ba, wannan labarin ya fito ne a lokacin ta waɗanda suka aka yi abin a gurinsa na fadar sarki. To labari ya bazu akan irin shirin da sarki ya so ya kashe Shehu Usmanu. Da haka almajiran Shehu Usmanu sun kullaci wannan abin. Abu na uku, biyu kenan. Abu na uku, tunda Shehu Usmanu ya an kasa illa, an kasa maganin ta wannan ɓangaren, sai aka fara bin almajiransa ana kai musu hari. Akwai wani babban almajirin Shehu Usmanu wanda ake ce masa Abdulsalam. Shi wannan Abdulsalamin wato mutumin arewa ne, mutumin ya samu shuhura sosai, yana kwaikwayon Shehu Usmanu wajen wa'azi, kuma yana da zalaka, yana da basira, kuma yana da jama'a shi ma. Da haka shi ma ya je ya zauna a garinsa, garin Gimbana, ya hijira ya koma can garin. Ƙarshe shi ma aka je aka fara, aka ce to a fara da su almajiran Shehu Usman, a fara bin su ana kakkashewa, ana yin, tunda shehun shi ya gagara. Aka fara da Abdulsalam, aka kai masa hari da azumi, aka kakkashe mutane, malaman Qur'ani aka kakkashe, alluna da takaddun littafai aka tattara kona. Abdulsalam da ƙyar tsira ya koma wani ƙauye ya buya. To amma jama'arsa da mata da maza da yara aka kakkama su aka ɗaure, aka biyo ta hanyar ɗagyar ɗin da Shehu Usman yake zaune, dan a gaya wa Shehu Usman ya ga saƙo, jama'a Shehu Usman su ga saƙo cewar ga shi abin da aka fara, kuma muna tafi kanku, ga babban kwamandan kanan Abdulsalam, ga abin da muke masa, to kuma wadan gaba za mu da kanku. To me ya faru? Almajiran Shehu Usman wasu daga cikin masu kishi sai suka zafi ya ke su, suka je suka sa waɗannan dogaran sarkin, suka sa musu duka, suka ƙwace mutanen da aka ribace, mutanen Abdulsalam. Da haka suka tarwatsa mutanen Sarki Yunfa. Mutanen Sarki Yunfa sun kuma shiga sarki cewar ga abin da ya faru, mun je mun tarwatsa gari, mun biyo ta garin Shehu, sun harbe mu da kibiya, sun ƙwace mutanen. Wannan sai sarki ƙara jin haushi, sai ƙara jin azamar cewar to fa zai ma kai hari ga Shehu Usman da gaske. Shine sai ya rubuta wa Shehu Usman sako cewar ya fita daga garin nan, zan zo na kawo hari, mana maka umarni ka kwashe iyalanka ka fita ka bar gari. Saboda kaga haka ma wai ana fa ganin girman Shehu Usman ne.
Yana nuna girmama shi, tunda an san ba zai kasu ba, an gwada kashewa ya ƙi kasuwa, to an san ba zai kasu ba, to amma yanzu ka fita, za mu zo mu kawo hari garin. Shehu Usman ya ce ba zan fita ba, ba zan fita ba sai da jama'ata, ba zan bar jama'ata ba, duk wanda zai bi ne bi ni. Shehu Usmanu, sai sarki ya ce to a yi haƙuri, saboda ya san in Shehu Usmanu ya fita yadda jama'a zai fita masu mugun yawa, kuma hatta tattalin arzikin garin su ya rawarwa. Da haka ya ce Shehu Usmanu kai fita, Shehu bai fita ba. Sai ce to shikenan, sai Shehu ya ce masa to zan fita amma ba zan fita daga iyakacin garinka ba. Aka yi masa dabara saboda a samu jama'a su gudu kada a yi a illata mutane. Shehu ya bar gurin ya kuma wani gari da ake ce masa Gudu. Shine hijirarsa ta farko a shekara ta 1218 ta hijirar manzon Allah. A wannan lokacin Shehu Usman ya bar gari ya koma Gudu. To jama'a Shehu suka dinga bansa, da haka aka dinga sa kuma mutane ana hana su bin Shehu Usmanu, ana tilis, ana kashe na kashewa, ana ƙwace na kwacewa. To wannan dalili na uku kenan. Dalili na huɗu, dalili na biyar kenan. Dalili na shida shine hijirar da Shehu yayi. Hijirar ta jawo matsala saboda jama'a dubbannai sun bar wannan garin, an je an kafa wani garin da baya ƙarƙashin daular Gobir. Sarkin Gobir bai da iko da wannan gari. Da haka kaga kenan tsoron da suke yi na Shehu Usman zai kafa sarauta, kaga abin ya faru. Da haka ba abin da ya rage wa sarki in yana son mulkin sai tabbata illa ya ki Shehu Usman ya gama da jama'arsa dan mulkin sai tabbata. Shi kuma Shehu Usman ba abin da ya rage wa shi da jama'arsa illa su ceci kansu, domin addinin Allah ya tabbata, su ma rayuwarsu su tabbata. To wannan shine dalilin da ya jawo Shehu Muhammadu Bello yake cewa shi ya fara ƙoƙarin ya kai ya ba wa Shehu Usmanu shawara akan wato in an yi hijiran nan. Shehu Abdullahi shi kuma ya ce Shehu Usmanu to kowai lamari ya lalace, mu yanzu ba mu da amana cewar sarakunan nan gaba ɗaya sun fi haɗu da malamansu da jama'a su akan ganin bayanmu. Da haka ba mu da wani halli, ba mu da wani mafita illa mu naɗa ka Amirul Mumini. Lamari ya canja, ka zama kai ne jagoranmu mai maka mubaya akan Alkur'ani da sunnan manzo Allah. Shi Abdullahi ya ce shine farkon mutumin da ya shi Usman mubaya'a, bayansa sai Muhammad Bello, bayansa sai abokinsa Malam Umaru. Suke wa Shehu Usman mubaya'a akan ya zama Amirul Mu'minin, ya zama jagoransu. Da haka kaga kenan an raba gari tsakanin masarautar kafirai da masarautar musulunci. To wannan abu shine na farko da ya fara faruwa a dai shekarar 1218 na hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma ba a tashi ba, Shehu Usman ya ce shikenan, ni kuma na naɗa ka Abdullahi a matsayin waziri na farko. Ya naɗa Umar Alkamu waziri na biyu. Ya naɗa ɗalibinsa Muhammadu Sambo ɗan Abdulrahman a matsayin alƙali kuma limamin na sallah. To wannan daga nan nukula ta fara ta kafa daular Shehu Usmanu. A taƙaice takaicewa, waɗannan bayanan, rikice-rikicen nan da wannan abubuwan hawa da saukan nan da aka yi, su ne suka kai ga Shehu Usmanu har ya zo wannan matsayi. Idan mutum bai san waɗannan bayanan ba, shine kai tsaye sai ka zata kawai da an zo an ce maka Shehu Usmanu ya zo ya yaƙi, kawai da an ce jihadi sai ka kawo yaƙi kawai. To amma yaƙin nan ya fara, wanda dalilin da suka kawo suka jawo har aka zo ga wannan nukudar? Kun ga tabbas da ba dan waɗannan abubuwa daban-daban daban da suka kawo wannan ba, Shehu Usmanu har ya gama rayuwarsa ba abin da zai haɗa shi da mulki. Kuma za ku ga babban abin da zai tabbatar da wannan shine, ai lokacin da ma yaƙin bayan har Allah ya ba wa Shehu Usmanu galaba akan waɗannan sarakuna, ya kafa daular ta ƙasa Hausan ta dawo ƙarƙashinsa gaba ɗaya, ya zama sarki? Shehu Usmanu ya zama sarki? Bai zama sarki ba, sai ya janye, ya ce ƙasar sai aka raba ta kashi huɗu. Kashin gabas aka ce an ba Muhammadu Bello, gabas daga Sokoto zuwa abin da ya gabas Kano su Daura su ina ne, Shehu Muhammadu Bello ya kula da ita. Yamma tun daga Sokoton su Gwandu har Ilori har ƙasar Yarabawa, Shehu Muhammadu Bello. Dama aka ce an bawa Aliyu Jedu sarkin yaƙi da Muhammad dan Shehu Usmanu. Haka ya raba abin, shi kuma ya dawo gida ci gaba da zikiri, ya ci gaba da koyar da mutane karatu. To kaga duk wanda ya nuna cewar Masu zuwa suna cewa Shehu Usmanu yaƙi yayi na ta'addanci da kaza, wannan kwata-kwata ba su da alaƙa, ba su ma san menene abin da ake magana, ba su ma san menene Shehu Usmanu, menene abin da ya ba. Shehu Usmanu hali ne ya kawo shi ga wannan rigingimin, matsi da wahala ita ta kai shiga har aka ɗau makami. To da haka wannan a taƙaice shine dalilan da suka sa aka samu rigima da rikici, wanda daga nan abubuwa sun faru wanda ba shine mawdu'in mu ba. Yaƙe-yaƙen ya suka kasance, da wa da wa aka yi yaƙin wannan, kuma Allah kai mu shekara mai zuwa in Allah ya sa mana da rai kuma sai mu ɗaura daga nan. Amma waɗannan su ne dalilai waɗanda suka jawo rigima da rikici har yaƙi ya kasance tsakanin Shehu Usmanu da sarakuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya jidda masa rahma, Allah ya ƙara mana albarkacinsa. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah saka wa kowa da alkhairi, ya shigar da mu cikin ladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka san matashin